A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masana lafiya na ci gaba da kiraye-kiraye musamman ma ga magidanta da a dinga kai zuciya nesa. A daidai lokacin da wata kotu ta aike da wani magidanci gidan ajiya da gyaran hali bayan ya kashe matarsa, wai don kawai ta ƙi daka masa kuli-kuli. Wasu marayu a nan Kano sun roƙi gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya yi wa Allah da girman Muhammadu Rasulullahi da ya kawo musu ɗauki dangane da kuɗinsu da suka yi zargin wani hadimin gwamnan na Kano ya riƙe musu tsawon shekaru duk da irin maslahar da aka samu a kotu, ya kuma amsa cewa waɗancan kuɗaɗe sun bi ta hannunsa, amma dai har yanzu honorable shiru makatau babu ko ƙarfan fana. Za ku ji koken iyayen wata mata da suka bayyana yadda kishiyar 'yarsu ta yi mata dukan roba gami da yin bidiyo ta kuma wallafa a social media ƙasa da watanni 2 da kai ita amarya gidan mijinta. Hausawa kan ce idan ajali ya kira ko babu ciwo sai an tafi. Wani magidanci ya riga mu gidan gaskiya bayan da wasu ɓata gari har gida suka yi sallama da shi tare kuma da hallaka shi a gaban gidan matarsa. Allahu Akbar. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bar shirin na yau ya faro daga babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road, a inda kotun ta aike da wani magidanci gidan gyaran hali bisa zargin kashe matarsa akan dakan kuli-kuli. Babbar kotun dai ƙarƙashin mai shari'a Musa Dahuru ta tura magidancin ne gidan gyaran hali bayan da 'yan sanda suka tuhume shi da kashe matarsa, wai dan kawai ta ƙi daka masa kuli-kuli kamar yadda ya umarce ta. Magidancin mai suna Idris Kurma ya gurfana a gaban kotun ne ɗauke da takaddun tuhumar kisan kai, laifin da ya saba da sashin nan mai ban tsoro na 221 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Duk da cewa magidancin ya musanta tuhumar da ake masa bayan da lauyan gwamnati Lami da Abba Soron Ɗinki ya karanta masa tuhumar da ake masa. Lauyan gwamnatin dai ya roƙi kotu da ta ba su lokaci domin dai su kawo shaidu, wanda a nasa ɓangaren barista Ibrahim Adakawa da ke kare wanda ake tuhuma ya roƙi kotu da ta ba su cikakken bayani akan batun shari'ar. Kotun dai ta sanya ran 12 ga watan Disamba domin dai dawowa kotu a ɗora daga inda aka tsaya. To yayin da wannan magidanci ya tsinci talatar sa a Laraba, bari kuma mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Shanono inda bayanai ke bayyana yadda rundunar soja ƙarƙashin rundunar sintirin haɗin gwiwa ta Mesa ƙarƙashin bataliya ta 3 suka fatattaki harin da wasu 'yan ta'adda suka kai har ma sun bindige mutum 19. Wannan dai yana zuwa ne ƙasa da kwanaki 5 bayan da wasu 'yan bindiga suka afka garin tare kuma da hallaka mutum ɗaya, wani al'amari da rundunar sojin ta kai ɗauki wancan yanki. Ya zuwa yanzu dai bayanai na tabbatar da cewa komai ya koma hayyacinsa bayan da rundunar sojin ke ci gaba da sintiri a wancan yanki tare kuma da tabbatar da cewa waɗancan 'yan bindiga ba su sake kwararowa ba. To a daidai lokacin da waɗannan 'yan bindiga suka game da gamansu, bar kuma mu leƙa Bauchin Yakubu, a inda nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar ce ke tabbatar da kama wasu mutum 11 da ake tuhumar su da hallaka wani matashi har gidansa bayan da suka yi sallama da shi kamar abin gaske. Aisha Rabi'u Musa tana da ci gaban labarin.
A cikin sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, CSP Ahmad Muhammad Wakil ya fitar, ya ce jami'an 'yan sandan sun kama mutum 11 da ake zargi da hannu a kisan matashin mai suna Ahmad Lawan, wanda aka fi sani da Soje, a unguwar Sabon Kasuwa da ke garin Bauchi, wanda ya ce tun a ranar 2 ga watan Oktoban da ya gabata, wasu mutane biyu suka je gidan Ahmad Lawan mai shekaru 29, inda suka kira shi har ƙofar gida, sannan suka soka masa wuƙa a ƙirjinsa tare da tserewa, inda a nan take kuma ya faɗi cikin jini, wanda bayan jin hakan ne nan take aka garzaya da shi asibiti, wanda kuma likitoci suka tabbatar da rai yayi halinsa. Bayan binne mamacin ne kuma wasu fusatattun matasa suka kai harin ramuwar gayya ta hanyar ƙona gidan ɗaya daga cikin waɗanda ake zargi, sai dai kuma rundunar 'yan sandan jihar ta kai ɗauki domin daƙile afkuwar hakan. Rundunar ta kuma ce a yanzu haka ana ci gaba da bincike kan mutum 11 da aka kama domin dai gano gaskiyar rawar da kowanne ɗayansu ke takawa game da lamarin, kana kuma da farautar waɗanda suka tsere. Kwamishinan 'yan sandan jihar ta Bauchi, Sani Omolori Aliyu, ya yi gargaɗin cewa rundunar za ta ɗauki mataki mai tsauri kan duk wanda ke ƙoƙarin kawo tashin hankali da rikici a jihar, tare kuma da yin kira ga iyaye da kuma shugabanni da su ringa jan hankulan matasa kan gujewa aikata muggan laifuka. To Allah ya kyauta ya kuma shiga tsakanin nagari da mugu.
To indo dama fa kullum fatan Ubangiji ya shiga tsakanin nagari da mugu. Da wannan kuma bari mu je ga ci gaban koken iyayen yarinyar nan Fatima Yahaya da ke unguwar Rimaye a nan Kano cikin karamar hukumar Ungogo da suka garzaya kotun shari'ar musulunci da ke 'yan Kaba, a inda suke neman kotu da ta tilasta wa wani matashi har ma da mahaifinsa biyan diyar jinin da suka yi kukan matashin ya zubar wa 'yarsu naira miliyan 20. Lauyan Fatima Yahaya, Barista Dalhatu Shehu Usman, ya bayyana wa kotun cewa koken nasu ya samo asali ne bayan da suka ce asali dai tsohon saurayin nata, wato dai Ilyasu Amiru, ya yaudari 'yar tasu ne da sunan zai aure ta, amma dai cikin wani yanayi mai kama da Ilyasu dai ya gaza danne kwalamarsa, yarinya dai aka wayi gari ta haɗi wake, amarin da ta kai ga magana aure ta shiga tangal-tangal. Barista Dalhatu Shehu Usman ya kuma shaida wa kotun cewa wancan matashi da yaudarar wadda yake karewa a gaban kotun Fatima Yahaya da sunan cewa ta zo wai zai kai ta wani gida domin dai ta ga inda za su zauna da zarar an ɗaura aure. To amma abin ka da rashin sani, a cewar lauya, ya shaida wa kotun a zaman da aka yi cewa zuwan su wancan gida ke da wuya ya farfe ta da duka har ma dai ta kai ga ya ɗauko ta zureriyar wuƙa tare da fara dadara mata a dokin wuya. Al'amarin da daga ƙarshe dai da kyar bayan ihun da ta dinga yi Allah ya kawo wasu 'yan ƙasa na gari, wanda ba don haka ba da wani labarin ake. A don haka ne ma Barista Dalhatu ya bayyana cewa sun zo kotu ne domin dai kotu ta tilasta wancan yaro har ma da mahaifinsa su biya su diyyar jinin da suka zubar wa 'yarsu.
Yawa, duk da mun so a ce an je kotun musulunci, amma ba kotun musulunci aka je ba, majisir an kuma same shi da laifi an masa tara. To saboda haka sai muka zo muke sake neman diya cewa ba zai tafi a banza ba, jininta da izubar mata ba zai tafi a banza ba, saboda ya ji mata ciwo matuƙa, ya yi mata taban da har abada ba zai baje ba, ya zubar mata jini kuma ya sa an kashe kuɗi mai yawa, an kuma ɓata lokaci. Mu ne miliyan 20 muke nema, amma tabbas ba za mu bar shi ba daga nan zuwa kotun koli. Ya ji mata ciwo, ya nemi ya halaka ta, ya zubar mata da jini, sannan kuma misali an zo ana ta shari'a, ana ta shari'a, kafin ma ya amsa laifin nasa sai da aka wahala nawa aka kashe, yau a zo gobe a zo. To waɗannan abubuwan su ne muke neman diya akai, musamman ba kamar jinin ta da ta zubar, domin inda biya za a yi ai yafi miliyan 20 din.
A zaman kotun dai lauyan masu ƙara ya fara ne da yi wa kotu karatun baya yadda shi Ilyasu ya yaudari ‘yarsu da sunan aurenta zai yi, bayan tsawon lokaci kuma suka ce ya yaudare ta a inda har ta kai ga ta haɗiɗi wake, al'amarin da ƙarshe dai babu hanyar fita ya nemi kashe ta a cikin gidan babansa, kamar dai da lauyan ya shaida a kotu, ya kuma binne ta domin dai asirinsa ya rufu kamar dai yadda ya aniya. To sai dai 'yan sanda sun gurfanar da su a kotun majistiret daga bisani inda suka caje su da laifin haɗin kai da kuma aikata ba daidai ba da sunan cewa wai haɗa kai suka yi. Barista Dalhatu ya ce damuwarsa a yanzu dai kotu ta tilasta wa shi Ilyasu Amiru da kuma shi mahaifinsa Alhaji Amir Liman Rimaye su biya su diyar jinin da ɗansu ya zubar wa wannan yarinya bayan da ya so yi mata yankan rago domin dai binne ta a cikin wancan gida don kawai asirinsa ya rufu. A yayin zaman kotun dai duk da yake lauyoyin wanda ake ƙara har ma dai da shi wanda ake ƙara ba su zo kotun ba. Alƙali dai ya shaida nan da makonni 2 za a dawo domin dai ci gaba da saurare. To sai dai mai sauraro, duk yadda muka so jin ta bakin wanda ake ƙarar da lauyansa, amma dai ba sa kotun. Sai dai idan Allah ya so a zama na gaba su ma za mu nemi jin ta bakin su kan wannan zargi da ake wannan matashi na yunkurin kashe budurwarsa bayan da 'yan uwanta har ma da ita kanta suka ce ya ɓalla kara ya leƙa saura. To yanzu kuwa lokaci yayi da za mu je ga koken wani matashin ɗan kasuwa a nan Kano, Alhaji Ahmad Ibrahim, da ya leƙo filin ƙwaryar ƙira hannu a ka yana roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya taimake shi dangane da abin da ya kira daga ƙulla alaƙar kasuwanci da wani matashi mai suna Muhammad Abdullahi Busiri ta batun kuɗaɗe. A wancan lokaci kuma ya bayyana cewa ya ɗauki tsabar kuɗinsa naira miliyan 48,650 ya kuma bashi da sunan zai aika masa can ƙasar China domin da ya bawa abokan hulɗarsa. To amma dai Alhaji Ahmad ya yi kukan cewa bayan sama da makonni 2 Kuɗaɗe dai basu je ba, yayin da kuma yawayawayi shi Malam Muhammad Abdullahi Busiri batun kuɗinsa sai suka shiga kullin kuciya da shi. Amma dai bayan tsawon lokaci ta tabbata kuɗaɗe dai ba sa can, an kuma yi wa tandarsu ta buƙatar ƙashin kai. A ƙarshe kuma zaman kotun sulhu ta tabbatar da cewa shi Busiri ya tabbatarwa da kotun cewa kuɗaɗe fa sun narke tsakaninsa da kuma wani abokinsa Abdullahi Ahmad na Mama. Amma kuma bayan sun gurfana a kotun har da shi na Mama sun kuma yi alkawarin cewa za su biya kuɗin, aka kuma yi a rubuce. Amma dai abin mamaki har ya zuwa yanzu shiru kake ji.
Sunana Alhaji Ahmad Ibrahim. Abin da yake tafe da ni korafi ne na kawo akan jami'in gwamnati Abdullahi na Mama, wanda a shekarar 2020 na ɗauko kuɗi miliyan 48,650 na yi wa abokinsa transfer zuwa akawun ɗinsa, wanda yake abokin nan nasa shine Muhammad Abdullahi Busiri. So na yi masa transfer nan da niyyar ya tura mun kuɗi daga naira zuwa dala zuwa ƙasar China ya ba wa kwastomi na guda biyu. A wannan shekara Muhammad Abdullahi Busiri bai yi wannan transfer ba. Mun yi kai kawo da shi akan ta yaya za a yi a damun da haƙƙina. Muka shiga kotu daga baya, muka kai kawo akan kotu ta musulunci da kotu ta high court akan ya za a damun da haƙƙina. Daga baya high court ta tura mu Multido court akan ta yi mana sulhu ta yaya za a yi kuɗi na su dawo hannuna. To a ƙoƙarin yin wannan sulhu ne tsakanin ni da Muhammad Abdullahi Busiri, shine ya ce ai ba shi kaɗai ya ci wannan kuɗi ba, ya ci wannan kuɗi ne da shi da abokinsa Abdullahi na Mama. To a nan Multido Court ta gayyato Abdullahi na Mama, ta yi masa magana akan wannan ƙuduri da abokinsa ya faɗa cewar kuɗin Ahmad Ibrahim tare suka ci wannan kuɗi. Daga baya Abdullahi na Mama ya tabbatar da cewar eh lalle su biyu suka ci wannan kuɗi, kuma zai biya wannan kuɗi. Total ɗin kuɗin ya kama miliyan 48,650 kamar yadda takardun kotu suka nuna, ga su nan a hannuna. Muhammad Abdullahi Busiri ya biya kuɗinsa ga baki ɗaya miliyan 24,325, amma shi Abdullahi na Mama har yanzu bai biya ko kwandala ba. Kuma kotu ta neme shi da yawa da yawa, ta kai masa sammace, amma baya zuwa kuma baya turo lauyoyinsa. Ina roƙon gwamna mai adalci, gwamnan talakawa, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya taimaka wa talakawa, ya taimaka wa marayu, ya ƙwato mana haƙƙinmu da yake hannun jami'insa Abdullahi na Mama.
To sai dai dangane da wannan korafi mun nemi shi Muhammad Busiri don jin kalaman bakinsa, domin dai kamar yadda shi Alhaji Ahmad ya bayyana shine mutum na farko da ya fara bawa kuɗi, amma dai hakan bata samu ba, amma dai idan Allah ya so za mu ci gaba da nema. To sai dai la'akari da takaddun kotu da ke hannun filin ƙwaryar ƙira, bayanan kuma da aka yi a kotun ta sulhu ya nuna ƙarara yadda sunan shi Abdullahi Ahmad na Mama ya fito a cikin waɗanda ake ƙara a matsayin mutum na biyu. A don haka ne ma shi ma mun tuntuɓe shi domin dai jin nasa hanzarin. Gashi dai an yi yarjejeniya zai biya makaraya kuɗinsu, amma dai har zuwa yanzu shiru kake ji, babu wannan bayani.
Mutum yana da dama da zai faɗa abin da yake so ya faɗa, amma wannan kuskure ne, ganganci ne, sun shiga hurumin da ba nasu ba, wanda nake ganin abin a su ba 'yan siyasa ba ne ba, amma sun shiga tsari na siyasa. Wannan kage ne da sharri da yarfe. Ni akan kaina ban san su ba, ban san su ba, ban taɓa mu'amala da su ba, ba wani abu da ya taɓa haɗa ni da su na mu'amala. Saboda haka wannan abu da suke gani na mu'amala musamman ta kuɗi kenan, babu abin da ya taɓa haɗa ni da su. Kuma wannan abu da suke ganin sun ɗauka za su yi, ai Allah yana kallo, kuma idan daidai suke yi ma sun sani su a kansu a zuciyoyinsu sun san in daidai suke. Muna da masaniya akan sun haɗa kai da wayansu mutane wayanda suke kin ci gaba, musamman ci gaba da muke ganin a kansa muke na daidai, suna ƙoƙarin sai sun mai da mu baya. Wannan magana da suke faɗa na wai ko influence a shari'a da waye waye, na farko dai da suke magana influence na gwamnati da sauransu, wannan gwamnatin tamu yau shekara ta 2 da wani abu, kuma yau shekara 6 ko in ce 5 da wani abu ana wannan abu. Kuma wannan abun da ake ba da ni suke shari'a ba. Duk wani record da ya shafi kotu babu sunana, ba wani abu da ya shafe ni. The only abu da na san suna yi da wani wanda yake amini ne a gurina shine na san suna yi, kuma na san suna yin wannan. Amma saboda haka sai suke ganin kamar ko ni nake yin alfarma. Kuma ita shari'a ba mata ba a mataka. Duk wani alkali da yake duniyan nan sai ya bi fact, sai ya bi process, sai ya bi procedure kafin ya yanke maka hukunci. Baka isa ka je ka ce alkali wai yau ya baka hukunci gobe ba. Inda haka ake da su ma kansu da ba rayuwa suke ba, da watakila ba su zama haka ba. Yanzu ka tambaye ni waye yake shari'a, amma ni ban sani ba, wallahi wallahi ban san wanda yake shari'a ba. Amma saboda haka zargi ne wanda suke gani, sai suke tunanin bari sai sun saka ni a ciki don su bata mun sunana. Kuma shi suna baka isa ka bata suna ba.
Wanda da hakan ne Kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.